Gidan Yari, babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. Shimfiɗar ya bi. A hankali ya saka ta cikin jikinsa yana shafa bayanta da jiƙaƙƙen gashin kanta. Idanuwanta take lumshewa. A haka ta zagaya hannunta bayansa tana mai jin daɗin yanayin kwanciyar. Bakinsa ya ƙasa-ƙasa da shi ya yi mata kiss a goshinta. A hankali ya ce, "Hafsat." Hafsa da ke lumshe idanuwanta da ta ji sun yi mata mugun nauyi, ta amsa can ciki tana sauraron sa. Abdul ya ce, "Na gode." Shiru ta yi, ba ta san godiyar ko ta meye ba, ita dai da son samu ne ya yi shiru ta yi barci. Abdul ya kuma cewa, "Hafsat." Da ƙagauta ta ɗago idanuwanta, da irin duban da za ka bar ni na huta ba. Abdul ya sakar mata murmushi ya ce, "Allah ya yi miki albarka." Idanuwanta ta lumshe a hankali sannan can ƙasan maƙoshinta ta amsa da amin. Ta rufe idanuwanta ta shiga fafutukar neman barci ido rufe. Sai da ya ji numfashinta ya sauya da na ɗazu sannan ya miƙe a hankali ya gyara mata kwanciya. Zuwa ya yi ya kuma ɗauro alwala ya dawo ya hau sallayarsa. Sai da ya yi raka'a biyu sannan ya zauna ya shiga jan carbinsa. Ya jima yana jan carbi kafin yake kai dubansa wajen wayarsa da ke ta haske tun ɗazu. Ɗauko ta yayi ya duba. Saƙo ne daga lambar mahaifinsa. Message ɗin ya shiga ya ga kamar haka: "Allah ya ƙara buɗi Abdallah, mun gode." Bakinsa ya taɓe ya ajiye wayar ya koma ya ci gaba da jan carbinsa. Sai da ya kai har kusan ƙarfe 5 sannan ya ajiye. Ya miƙe ya ɗauko maganin da ke cikin kayansa. Zama ya saman sallayar, kansa ya tsayar waje ɗaya, yana tunani. Za ko ta yarda ta sha? Za ta yarda ta sha wannan maganin kuwa? Idan Na'ima ta yi masa biyayya ya tabbata don tana yi masa mugun son da ba za ta iya Musa masa komai girman buƙatarsa ba. Amman Hafsa fa? Ya sani sarai ba za ta yarda kawai ya ɓallo mata magani ya ce ta sha ta yarda ba, ta sha ba tare da ta san ko na meye ba. Abincin mai aikinsu ba ta taɓa ci ba, a kullum sai dai ta caccaka ta miƙe. Sam ya rasa mai yasa balle har ya same ta ta nan. Idanuwansa ya rintse, shi kam bai san yadda zai yi da lamarin nan ba. Mayar da maganin ya yi ya koma saman gadon ya kwanta, ya rungume ta a jikinsa. Barcinta take hankali kwance, numfashinta da ɗumi-ɗumi sosai yake sauka, hakan na nuni da zazzaɓi ke son zubo mata. A taƙaice dai wannan dare Abdul ya raya shi idonsa biyu, ya raya shi yana begen fulawar da ke gabansa kwance, ya raya shi yana mai neman mafitar yadda zai yi da ita ta sha maganin da yake baiwa 'yar uwarta. Yana son haihuwa fa, yana son samun 'ya'ya, da zai samu maza, sai dai ya san ayya, sai ta tabbata a kansa, irin yadda ya yi wasa da 'ya'yan mutane, yana tsoron hakan ta kasance a kansa. Sai bayan ya gama sallah ya tashe ta, a hankali ta iya miƙewa ta sauko daga saman gadon nasa, kanta na kallon ƙasa, ta samu ta yayumi abin rufar tasa, ta nemi hanyar ficewa don zuwa ɗakinta. Da sauri ya riƙe hannunta yana kallonta ya ce, "Ki zauna a nan ƙauriyata please." Hafsa ta kalle shi da kyau sannan ta ce, "Nan ɓangaren ka ne Abdul, wanda ba ni ɗaya nake da kai ba. Matarka na iya shigowa duk lokacin da ta yi muradin hakan. In ma tambaye ka, na taɓa kwana a nan ne? Ni ɗakina zan je." Murmushi ya yi yana kallon bakin tsiwar nata. Ita dai ba ta sassautawa kenan dai. Duk irin halin nan da take ciki na wahalar da ta sha a jiya da dare bai hana ta buɗe ɗan bakinta ta ɗan juya shi ba. Murmushi kawai ya yi sannan ya bi ta da kallo har ta fice a ɗakin. Wani murmushin ya yi a ransa yana gode wa Allah da ni'imar da ya yi masa. Duk irin abubuwan da ya rinƙa aikatawa, sai Allah ya ba shi matayen auren da ke rufe ruf abinsa. Shi dai haihuwa ne kawai ba zai yi ba, ya haƙura da haihuwa. Hafsa na komawa ɗakinta wayar ta ɗauka ta yi kiran lambar antinta. Kuka ta fashe mata da shi, kafin ta ce, "Anti, ciwo nake ji." Shiru anti ta yi ta ɗan jima sannan ta ce, "Hafsa, kina ina ne? Mijinki ya zo ne?" Hafsa ta turo bakinta ta ce, "Eh ya zo, ya ma jima da dawowa ai. Anti ni ki zo don Allah, ba zan iya tafiya ba, ki zo ki kai ni wajen malam." Anti ta sauke ajiyar zuciya tana mamakin yaya aka yi Hafsa ke ɓaramɓarama haka, ko da yake ba.
Ba sai ta yi ƙawayen da za su koya mata yadda za ta yi ba sannan za ta gane me yaren ke nufi. Cikin hikima Anty ta kwatanta wa Hafsa cewa hakan ba wani abu ba ne, zai fice, sannan ta koya mata yadda za ta kula da kanta. Sai da ta kwaɗaita mata ladar hakan sosai sannan suka yi sallama. Yadda Anty ta koyar da ita haka ta yi. Ta tattare zanin gadon ta kai mashin ɗin wanki, sallah ta gabatar. A hankali ta samu ta yi shimfiɗa sannan ta haye gadonta ta naɗe. Can wajen ƙarfe 2 na rana ya shigo ɗakin. Kwance take tana ta barcinta hankali kwance. Abincin da ya shigo da shi ya ajiye sannan ya ƙarasa kusa da ita. A hankali yake shafar gefen fuskarta har ta buɗe idanuwanta. Murmushi ya sakar mata yana kallonta. Miƙewa Hafsa ta yi daga kwancen tana kallon agogo. Idanuwanta ta zaro tana kallon agogo. Ba ta yi magana ba ta sauka daga saman gadon ta je ta yi brush. Tana fitowa ta ƙarasa inda yake zaune. Hannunsa ya miƙa ya janyo ta jikinsa yana kallonta. Yadda take sassar da kanta abin na matuƙar burge shi. Ita kam komi ta yi yana jin ra'ayinsa sosai. Abincin da ya shigo mata da shi ne ya miƙo mata. Zaunar da ita ya shiga ƙoƙarin ciyar da ita. Sai da ta kusan rabi ta ji cikinta ya ɗan ɗaure. Dafa cikin ta yi kaɗan, sai kuma ta ji ya saki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta kai dubanta wajensa. Gani ta yi maɗaukakiyar damuwa a tare da fuskarsa. Ganin ta saki cikin nata har sai da ya sauke ajiyar zuciya. Bata nuna komai ba sai ci da ta yi cikin natsuwa har ta gama. Tana gamawa ya fice da abincin. Sai da ya ajiye abincin a kicin ya jinginar da bayansa. Ajiyar zuciya ya rinƙa saukewa domin irin riƙe cikin da ta yi gabansa ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba. Me hakan ke nufi? Tsoro ya ji kar a je maganin da ya zuba mata a abincin don dabara ya saka mata rikicewar cikin. Watsar da abin ya yi ya nemi walwalarsa. Ƙarshe ma fita ya yi ya tafi gidan Malam cike da nishaɗi. A kwanaki 7 da Abdul ya yi wa Hafsat sun matuƙar shaƙuwa, shaƙuwa fiye da ta da, domin kwana ɗaya rak ya saka mata ta huta kafin ya shiga horar da halittarta irin tasa. A hankali ta rinƙa koyon al'amuransa, ba ta da sanya a abin da ya shafe shi, tana kaffa-kaffa da komai nasa. Sai dai abin da ke damunta marar tana yawan yi mata ciwo bayan ba al'adarta ke kusanto ta ba, sam al'adar tana nesa don ana jibi kawo ta gidanta ta gama. Bayan wata mu'amalar aure da suka yi, Abdul ya kawo mata lemo. Hafsa na sha ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba cikinta ya ƙulle. Wata irin zabura ta yi jin marar tana ƙara rikice mata. Da sauri ta nemi sauka a gadon, ganin abin na ƙara hawar mata. Abdul da fitowarsa kenan daga bayi ya tarar da ita tsugunne wajen gadon tana mitsiniya. Da sauri ya ajiye kum ɗin hannunsa ya nufe ta, gabansa na wani irin mugun faɗuwa. Yana zuwa. Da sauri Abdul ya nufe ta. Irin yadda take damƙar cikinta sai da gabansa ya faɗi. Da sauri ya cicciɓe ta ya ɗaga ta ya ɗora ta saman gadon ɗakin. Duk ya bi ya ruɗe. Danne inda take riƙewar kawai yake hankalinsa tashe. Hafsa da ke neman ficewa a hayyacinta ta yi saurin damƙe hannunsa. Muryar tana wani irin rawa ta ce, "Abdul, zan mutu." Da sauri ya miƙe tsaye ba tare da ya yi wata-wata ba, ya wawure ta daga saman gadon. Sai da ya nufi hanyar bayi da ita, sai kuma ya juyo da wani irin sauri-sauri gudu-gudu ya nufi ƙofar fita da ita. Daidai lokacin tuni Hafsat ta some, ta fita a hayyacinta. Gaba ɗaya Abdul ya rikice. Yana zuwa motar da ya buɗe ya saka ta a nan ya lura da ta some. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shi ne abin da ya faɗa da ɗan ƙarfi yana kallon fuskarta da ta yi fayau da ita. Bai wani lura ba, bai ɗauko mata hijab ba, haka kuma bai lura da rigar jikin nata doguwar riga ce mai siririn hannu. Rigar da ta bi ta fitar mata da surar jikinta sosai. Wata irin rufewa ya yi ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya tayar da motar. Tuƙi yake na garari, yana yi yana take dokokin tuƙin. A haka har ya ƙarasa clinic. Yana zuwa ya fita a 60 ya kuma ɗaukar ta ya nufi cikin ɗakin likitocin. Tarbarsa nurse ɗin suka yi da sauri. Aka gunguro gadon marasa lafiya aka ɗora ta. Da sauri wata daga cikin nurse ɗin ta danna lambar dakta don faɗa masa an kawo emergency. Wani irin zama Abdul ya yi kan kujerar da ke wajen, idanuwansa ya rintse da sauri sakamakon wani irin dokawa da zuciyarsa ke yi. Wallahi rabonsa da ya ji irin haka tun lokacin da ya ga gawar ƙanwarsa, ya ga ta mahaifiyarsa.
Sai wanda ya ji a lokacin da ya gane amininsa ne baƙin kumurcin da ya hana shi zaman lafiya. Yana nan zaune mutumin da yake Dakta ya zo ya shige ɗakin. Nas ɗin ce ta zo wajensa ta ce, "Assalamu alaikum." Da sauri ya ɗago ya sauke dubansa a kanta. Ɗan gyara tsayuwa ta yi ta ce, "Dakta ne ya ce a tambayo shin wani abu ta ci, sannan tana da ciki, ta saba irin haka?" Tamkar wanda ke karantar bakinta don tsaye kawai yayi yana dubanta. Sai da ta ce, "Malam ƙalau kake?" Da sauri ya kawar da dubansa daga kanta, fuskarsa a yanayin haɗewa ya ce, "Ban sani ba." Ƙara dubansa ta yi daga sama har ƙasa, yanayin shigarsa ya saka ta yin gum da bakinta, ta juya da sauri. Tana shiga ta tarar ta farfaɗo, amma sai birkiɗaniya take ana tare ta. Likitan ya gama sauraron abin da aka ce. Da yake mai haƙuri ne sai ya matsa kusa da Hafsa ɗin ya shiga yi mata tambaya a hankali. Kanta kawai take juyawa idan i ne ko a'a ne. "Kina da aure?" Hafsa ta gyaɗa masa kanta. "Yaushe rabonki da al'ada?" Hafsa ta nuna masa hannunta wato yatsanta biyu. Tambayar ta ya kuma yi, "Kwana?" Ta girgiza kai. "Sati?" Ta gyaɗa masa kai. "Shin kin ci wani abun da baki saba ci ba?" Hafsa ta juya masa kai. Ya ce, "Dama kina irin haka?" Hafsa ta kuma juya masa kai alamar a'a. Wajen da ta fi riƙewa ya ƙura wa ido. A hankali ya ce, "Kin sha wani magani ne?" Hafsa ta girgiza kanta tana ta miƙewa tamkar za ta ƙara sumewa. Dubansa ya kai wajen nas ɗin ya umarta da a yi mata hoton cikin da na'urar haskawar. Yana gefe yana kallo yadda suka ja rigar, sai da aka shafa mata wani ruwa-ruwa mai mai sannan aka ɗora abin haskawar. A hankali suka rinƙa bin shafaffiyar mararta suna haskawa, lokaci ɗaya kuma suna ɗaukar hoton wajen da ya dace. Daktan kuwa yana tsaye yana gani da kyau, sai da suka gama sannan ya amsa. Sai a lokacin ya tsira ruwan allura ya tsira mata. A hankali a hankali ta fara sauke ajiyar zuciya, a haka har ta saku ta ji ya lafa mata sosai da sosai. Sai a lokacin ta bi ɗakin da kallo. Nas ɗaya ce can gefe kusa da dakta, sai ita da ke kwance saman gado, an rufa mata wani abin rufe wajen ƙirjinta. A hankali ta sauke ƙafarta ɗaya, ɗayar ta miƙo ta sauko cikin natsuwa baki ɗayanta ta sauka daga saman gadon. Mararta take ji ta yi mata wani mugun ɗaurewa da nauyi. Ba ta yi ƙasa da gwiwa ba ta tunkari wajen daktan, shi ma lokacin ya ga ta sauko. Nas ɗin ce ta kama ta ta zaunar a wajen da ya nuna mata, sai da ta yamutsa fuska domin yana ƙara murɗa mata kaɗan-kaɗan. Sannan ta fuskanci daktan da kawai yake binta da kallo, sai da ya ɗan sosa kansa sannan ya shiga yi mata tambayoyin da suka shafi aikinta ko karatu, shekarunta, shekarunta nawa da aure. Tambayar ta ya yi cewa, shin kafin ta yi aure ta rinƙa shan maganin hana ɗaukar ciki? Jin cewa auren nata gaba ɗaya bai fi wata 2 ba. To masu saurare.